Tafsirinmu na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan da ke ƙofar Gadon Kaya, Kano, Najeriya. A yau da taimakon Allah Tabaraka wa Ta'ala za mu ɗora kan inda muka tsaya a tafsirin Suratu Taha. Tafsirin Suratu Taha, za mu tashi aya ta 100 daidai, aya ta 100 daidai. A jiya mun tsaya ne faɗinsa ta'ala: "Kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq wa qad atainaka min ladunna dhikra." Kamar haka ne muke kissanta maka, muke baka labari, ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, daga cikin labaran da suka gabata na annabawa salihan bayi. Hakika mun baka ambato mai girma daga gare mu, shine Alkur'ani. To yau za mu yi bayani akan wato mummunar makoma da za ta kasance ga duk wanda ya kauce wa shirya Alkur'ani mai girma. Shine sai Allah ya ce mai arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Allah madaukakin sarki ya ce: man a'rada anhu, duk wanda ya kau da kai ga barin wato wannan littafi Alkur'ani mai girma, littafin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mai da shi mu'jiza babba ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shine Alqur'ani al-azim. A'rada anhu ana nufin sadda wa adbara anhu, wanda ya hana bin Alqur'ani, wanda ya juya baya ya ki aiki da Alqur'ani. Walam ya'mal bima fihi min al-halal wal haram, bai yi aiki da abin da ke cikin Alqur'ani ba na halal da haram, bai yi aiki da abin da ya zo a cikin Alqur'ani na ladabbai da makarimul akhlaqi ba, sannan kuma bai yi ƙudiri da abin da ke cikin Alƙur'ani na aƙida ba, sannan kuma bai lura da kissoshi da misalai da aka buga a cikin Alƙur'ani ba. To lalle ranar tashin alƙiyama zai ɗauki wizir. Abin da ake nufi da wizir shine al'uqubatu saqilatu albahiza. Zai ɗauki uquba, kamar yadda Imamu Zamakhshari yake faɗa, zai ɗauki uquba mai nauyi. Fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra. An ambaci wannan uquba da wizr ne, aka ce tashbihan fi thiqaliha ala al-mu'aqabi wa su'ubati ihtimaliha, saboda tsanantawa ga shi wato wanda za a yi masa uquba din. An kamanta shi wato ba zai iya ɗaukan nauyin azabar ba. Wallahi duk wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai masa azaba ranar tashi alkiyama saboda kau da kai ga barin Alkur'ani, to ba zai iya jurewa ɗaukan wannan uquba ba. Shi yasa aka ce akwai su'ubatu ihtimaliha bil himli, a matsayin nauyi ne ba zai iya ɗauka ba. Allah ka raba mu da kaucewa da ƙin aiki da Alkur'ani. Ayoyi masu tarin yawa a cikin Alkur'ani wato sun yi bayani cewa dukkan maɓarnata mujirmai za su zo ranar tashin alkiyama suna ɗauke da auzarahum, zunubinsu. Yahmilu yawmal qiyamati wizran, zai ɗauki uquba, ma'ana zunubin da ya aikata, zai yi dakon wannan zunubi da da ƙyar zai ɗauke shi ranar tashin alkiyama. Wannan sifa ce ta maɓarnata, sifa ne ta mutanen da suke ƙazamai. Za su ɗauki asqala zunubihim ala zuhurihim, yanda jaki yake dakon kaya, yanda ake lafta wa raƙumi amale kaya a gadon bayansa saboda wato ya kai shi wani wuri, haka za a lafka wa mutum zunubinsa ranar tashin alkiyama a gadon bayansa. Allah maɗaukin sarki yana faɗa cikin Suratul An'ami: qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah hatta idza ja'atuhum as-sa'atu baghtatan Qalu ya hasratana ala ma farratna fiha. Allah ya ce wahum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, shine muhallu shahid. Wahum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazirun. Za su yi dakon zunubinsu, laifuffukansu a gadon bayansu. Allah ya ce ya munana abin da za su ɗauka. A wata ayar yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazirun. Da kuma inda Allah yake faɗa cikin suratul Ankabut, wala yahmilunna la yahmilunna asqalan asqalahum wa asqalan ma'a asqalihim. Kaga fassara kenan. Za su yi dakon nauyi akan nauyi, nauyi kan nauyi. Wala la yahmilunna asqalan wa asqalan ma'a asqalihim. Yace wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. A cikin suratu Fatir Allah ya ci gaba da cewa wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u musqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana dha qurba. Waɗannan ayoyi da su da makamantansu sun zo a cikin Alƙur'ani, suna mana bayanin akan cewa fa lalle akwai masu dakon zunubi ranar tashi alƙiyama. Yace fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla. Alwizr mahmul, zunubin da za su ɗauka ya munana a matsayin himl. In an ce himl, kama a ce himlu ba'ir, labtun kaya, ya munana. Asqalu zunubihim kenan wa kufrihim ya'tuna yawmal qiyamati yahmilunaha. Za su zo ranar tashin alƙiyama suna ainihin wato dakan wannan zunubi nasu, khalidina fihi, suna masu kaddara ma dawama. Imam al-Qurtubi ya ce khalidina fihi ana nufin muqimina fihi a cikin tafsirinsa, ai fi jaza'ihi wa jaza'uhu jahannam. Za su masu kasance masu kaddara ma dawama a cikin ainihin wato wuta. Wace wuta? Ita ce wutar jahannama. So ya ku yan uwana, wannan ayar tana tsoratar da mu haɗarin kaucewa Alƙur'ani. Shi yasa wajibi ne musulmi a matakin farko mu koyi Ƙur'ani, mu koyi karanta Alƙur'ani, mu san ma'anonin Alƙur'ani, dan Ƙur'ani shine littafin da zai cece mu. Abin kunya ne ƙwarai da gaske a ce mutum musulmi bai je makarantar Ƙur'ani ba, bai koyi Ƙur'ani ba, bai san yadda ake karanta Alƙur'ani ba. A ga mutum dukkan wani abu na duniya ya iya shi, ya tara shi. An iya Turanci, an iya Chinanci, an iya Faransanci. Yanzu har makarantunmu ma har yaren Faransanci ake wajabta mana. Yanzu akwai waɗanda za ka ji su suna Faransanci yadda ka san suna yin Hausa. Daman Turanci kan ba magana, amma wallahi ba su iya Larabci ba. Larabci ba komai ba ne ba, ba a mai da shi komai ba, ba shi da daraja, ba shi da kima. Makarantunmu ba su daraja shi ba, makarantunmu ba su kimanta shi ba, makarantunmu ba su mai da Larabci wani abu ne da 'ya'yanmu za su koye shi ba. Yasa mutum zai zo ya ƙare rayuwarsa, ya yi nazire bai iya Larabci ba, ya yi firamare ba a koya masa Larabci ba, ya yi jiniya sakandare bai iya ba, ya yi siniya bai iya ba, ya shiga jami'a ya yi digiri bai iya ba, ya yi masta digiri bai iya ba, ya yi dokta bai iya ba. Gashi nan ana ce da shi dokta ko profesa, amma wallahi jumla ɗaya ta Larabci ba zai iya karanta ba. Akwai asarar da ta wuce wannan? Mutum yana musulmi, Ƙur'ani izu 60, mutum ya buɗe Ƙur'ani, rubutun Ƙur'ani da shi da rubutun China duk ɗaya ne a wajenka. Wani bawan Allah yana ba mu labari cewa wata rana sun yi tafiya, sun je aikin umra, da shi da wani amininsa attajiri da Allah ya rufa mai asiri. Kowa yana zuwa ya dawafi, ya je zagayo ya zagayo, ya zo ya ɗauki Ƙur'ani izu 60 yana karantawa, yana yin sa a matsayin ibada. Kamar yanzu irin watan Ramadana, duk musulmi za ga ya rungumi Ƙur'ani yana karanta. Wannan bawan Allah za a je a gama zagayen dawafi a zo a dawo, wallahi ana ɗaukan Ƙur'ani ana karanta, shi baya iya karanta komai.
Idan ya karanta sai ta kallon bangon, ya duba shi haka, ya dudduba, ya buɗe can, ya buɗe can, har a gama zama baya iya buɗe ya karanta komai. Abokinsa yake tambayansa, ya ce, ya aka yi haka Alhaji? Sai ce, Alhaji, kai dai ka yi shiru kawai, an yi kuskure. Me ya faru? Ya ce, wallahi ba abin da na sani a nan. Ya ce, wallahi daidai da ƙul huwallahu ba zan iya buɗe maka a ina take ba a cikin Ƙur'anin nan. Ƙul huwallahu ahadu ba zan iya buɗewa ba. Ya ce, wallahi mun yi yarinta, mun yi abubuwa. Ya ce, yanzu Alhaji, duk abin da Allah ya tara maka na dukiya da arziki, multimillionaire malam, ya fi ƙarfin abinci, ya fi ƙarfin abin sha, ya fi ƙarfin motar hawa, su ne manya-manyan masu kuɗi a ƙasar nan. An tara kadarori, an tara duniya, an tara kaza, amma layi ɗaya na Alƙur'ani ba zai iya karanta ba, ƙul huwa ba zai iya buɗe inda take ba. Irin waɗannan malam suna nan da yawa. So wallahi ya kamata mutum kafin ya zo ya da na sani ya nadama, kafin mutum ya da na sani ya nadama, wallahi ya maza ya koyi Alƙur'ani. Kuma ba mu ɗauko hanyar ba, ba don komai ba, saboda a makarantunmu ba mu mai da Ƙur'ani yana da muhimmanci ba. A ga mutum musulmi ya buɗe tafkekiyar makaranta iya ganinka, a kashe kuɗi ana tara al'umma, amma wallahi babu darasin Ƙur'ani ko ɗaya a cikin darasin. Dan wulaƙanci zai je ɗauko darasin Faransanci ya sa musu. Kai, akwai inda wallahi har Chainanci ake koya mutane. Yanzu yaren Faransanci ya fi Ƙur'ani? Yanzu yaren Chainanci ya fi Alƙur'ani? Kuna kashe kanku da kanku, kuna illata rayuwarku da kanku, kuna cutar da tarbiyyarku da kanku, kuna faɗa da littafinku da kanku. Duk jaridar duniyar nan za ka iya ɗaukanta ka karanta ta, ka fahimce ta. Ka shiga ka kunna talabishin ɗinka, duk kai ta shiga ƙasashe ana jin yarurruka, ana labarai, ana mai, duk kana ganewa. Amma da an zo ana karanta Ƙur'ani baka san me ake karanta ba. Akwai asarar da ta wuce musulmi ya zama yana da wannan sifar? So wallahi ba a makara ba. Duk wanda bai iya karatun Ƙur'ani ba, ya maza maza ya tafi makaranta ko ya nemi mai koya masa. Ga masana Ƙur'ani, wataƙila ɗanka ma ɗan Islamiyya zai iya koya maka Ƙur'ani. In baka iya ba, Alhaji, matarka ta koya maka. Yar yarinya nan budurwa da ka je ka auro yar Islamiyya ta koya maka, ba wani girman kai. Ka ajiye hularka da babbar rigarka ta koya maka, ya fi maka mutunci. Wallahi idan ka kuskura ka mutu ka kwanta a kabari baka iya karatun Ƙur'ani ba, ina tabbatar maka za ka ci uban duka a cikin kabarinka. Wannan ko shakka babu. Duk wanda ya kuskure ya mutu bai san Ƙur'ani ba, bai iya karanta Ƙur'ani ba, to ya tabbatar ya shirya ya ba da gadon bayansa, zai daku tun daga kabari za ka sha kashi. Saboda wannan kana nuna ma ka je wurin Allah ma baka san ma me kake ba ma a duniya gabaki ɗaya. Man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra khalidina fihi wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla. Wannan man a'rada anhu nan Qur'ani ne Allah yake nufi. Duk wanda bai karanta shi ba ya ƙaurace masa. Duk wanda bai saurari ma'anarsa ba ya ƙaurace masa, ya kauce masa. Yanzu malam kai sai ka ga mutum ya yini yana ɗiban kiɗa, yana ɗiban sauti a rediyonsa, sauti kiɗa, yana shan kiɗa, yana shan sauti, amma wallahi ana kunna Ƙur'ani zai ce kashe, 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 bare iya sauraron Ƙur'ani ba. Ka ji motar mutum kiɗa yadda ka san aljani. Jiya ɗin nan wani bawan Allah ya bugo mun waya yake cewa malam Allah saka da alkhairi. Nace me ya faru? Yace wallahi a status ne naga wani aboki na ya sa karatun ka akan muhimmancin sauraron Alkur'ani da kuma kauracewa kiɗa da waƙe-waƙe. Yace wallahi malam kaga gashi nan yanzu yanzu nan na sha ruwa, kiɗa kurin da ke ta ɗiba. Ruwa fa aka sha fa an yi buɗe baki kurin da kiɗa ya buɗe malam yake shan ruwa. Haka wannan musiba ce. So wallahi idan muka ga wada'i yanayin da muke ciki rayuwarmu, yanda muka mai da karatun Qur'ani a baya, ba ma yin karatun Alqur'ani a NECO babu Qur'ani, a WAEC babu Qur'ani, a wane ne babu Qur'ani. Yanzu duba jarabawar WAEC, duba jarabawar NECO, yadda yaran mu suke mutuwa a kanta, suna so sai sun ci. Yanzu akwai laifi dan an sanya Qur'ani, darasin Qur'ani ko da optional ne ma, ba ko bane ba, a ce wanda yake so ya zaɓa ɗan musulmi dai. Yanzu in baka iya turanci ba, ba za ka shiga jami'a ba. In baka ci mathematics ba, baka da credit, ba za ka shiga jami'a ba.
Amma wallahi da za ka zo da komai da komai, idan za ka zo da ƙur'ani izu 60, in kai kana hango ƙur'anin a goshinka ne saboda tsabar haddace shi, wallahi al'azimu idan baka zo da wannan darasin da naka faɗa ba, wallahi baka shiga jami'a ba. Wannan yana nuna ku kanku kun nuna ƴaƴanku ƙur'anin bai da muhimmanci, tunda ba wani abin da mutum wai dan yaro wai bai yi ƙur'ani ba, ba abin da zai rasa a duniya. Ko abin da kuka koya ƴaƴanku kenan. So ya kamata mu gyara akan harkar ƙur'anin nan, rashin kulawa da karatun ƙur'ani da manyanmu da yaranmu, mu mayar da ƙur'ani ya zama littafin ne na gaske, kuma mun yi imani da shi, kuma wallahi shine zai cece mu. Manzon Allah yake cewa lallai iqra'ul qur'ana, ku rinka karanta alqur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamah shafi'an li ashabihi. Shi alqur'ani zai zo ranar tashin alkiyama yana ceton masu karanta shi. Duk wanda ya zama mai yawan karanta alkur'ani, wallahi qur'ani zai cece shi. Ko babanka bai cece ka ba, ko waye ɗinka bai cece ka ba, in kana yawan karatun qur'ani wallahi zai cece ka. Kai ba ma qur'ani ba ɗungurungun, a wasu surori ma na alkur'ani za su yi ceto. Manzo Allah ce da suratul baqara da suratul ali Imrana ranar tashin kiyama za su zo suna jayayya a gaban Allah, suna ƙoƙarin fusgan mutumin da yake yawan karanta su. Baqara tana jan wane, Ali Imran tana jan wane, tana cewa nawa ne. Bakara tana cewa ai ni yake karantawa a duniya. Ali Imran tana cewa ni ma yana yawan karanta ni. Suna jayayya waye zai ɗauki wannan bawan Allah ya cece shi. Kaga wannan alheri ne. Ashe ya kamata mu mai da hankali wajen karanta wannan alkur'ani. Sannan manzon Allah ya faɗi ladan karatu alkur'ani, ya ce kowane hasana bi ashri amsalha, kowane harafi ɗaya malam yana da lada 10. Yace la aqulu alif lam mim harfun, ba ina nufin alif lam mim harafi ba ne, a'a, alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun. Alif harafi ne lada 10, lamun harafi ne lada 10, mimun harafi ne lada 10. Yanzu musulmi in ya ce alif lam mim yana da lada 30. Idan ka ce bismillahi, bismillahi, ba'un lada 10, sinun lada 10, mimun lada 10, alifun lada 10, lallan lada 20, ha'un lada 10. Akan bismillahi kawai zaka tashi da lada 70. To ya in ka ce Bismillahir rahmanir rahim, yaya in ka karanta Fatiha? Manzo Allah ya ce duk wanda ya karanta kul huwallahu ahad sau ɗaya za a ba shi ladan ya karanta 1/3 ɗin alƙur'ani, kamar ya karanta izu 20. Idan ya karanta kul huwallahu guda biyu za a ba shi ladan kamar ya karanta 2/3 ɗin alƙur'ani. Idan ya karanta kul huwallahu guda uku daidai yake da wanda ya sauka alƙur'ani. Ka duba wani bonus. Duka wannan ya za ka yi ka fahimta idan ba kana sauraron malamai ba? So ku riƙe alƙur'ani, ku yi imani da alƙur'ani. Arama mai Allah ya ce bayan wannan?
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا.
Na'am.
نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya mana bayani akan wato mummunar makoma ga wanda ya ƙaurace alƙur'ani, Allah kiyaye mu da ƙaurace wa alƙur'ani. To sannan kuma zai mana bayanin wato halin mujrimai, maɓarnata, ahwalul mujrimina inda alhashri kenan, halin maɓarnata lokacin da Allah zai tashi mutane ran tashin alƙiyama. Allah ce yawma yunfakhu fi suri wa nahshuru al-mujrimina yawma idhin zurqa. Ranar kiyama ita ce ranar da za a yi huri a busa ƙaho. Ka tuna ya kai mai hankali, ranar da Israfilu, mala'ika Israfilu zai busa ƙaho, annafkhatu saniya, bushi na biyu. Wannan bushi na biyu kenan, ba bushi na farko ba. Bushi na farko Shine in an busa kowa zai mutu. Wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Idan aka yi bushin farko, idan duniya ta zo ƙarshe, mala'ika zai busa ƙaho, kowa sai ya mutu. Ya Allah. Yau ana mutuwa, wancan ya mutu, wancan ya mutu, wancan ya mutu, muna jin tsoro. To akwai ranar da in aka busa kowa sai ya mutu. Shine fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Yace to a ranar da muka yi wannan bushi, sun manufi fihi ukhra, busawa na biyu, busa ƙaho na biyu, wa nahshurul mujrimina, za mu tashi maɓarnata, wa najma'uhum lil hisabi, za mu haɗa su don mu yi musu hisabi da lissafi, halata kaunihim zurqul uyuni min shiddatil hauli, idan su yayi bulu, shine zurqul uyun. Kaga idan mutum kamar an kaɗa masa bula, ba kyan gani. Wasu malaman suka ce wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa, za mu tashi mujrimai a wannan rana zurqan, makafi. Suka ce li'anna al'aina idza dhahaba daw'uha azraqa nadhiruha, duk lokacin da hasken ido ya tafi to shikenan sai kaga kamar ai baya gani. To za mu tashi masu barna a matsayin makafi, shine wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa, ay nahshurul mujrimina yawma idhin umya, za mu tashi su a matsayin makafi saboda bala'in da ke cikin tashin alkiyama. Allah ka kiyaye. Za ka iya fassara zurkan ɗin nan da fassara ta uku, shine da ishirwa. Wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa, ay wa nahshurul mujrimina yawma idhin utasha, za mu tashe suna cikin muguwar kishirwa. Allah yana yi wa mutane azaba da kishirwa ranar tashin alkiyama. Ku kun san rashin daɗin kishirwa tunda yanzu azumi ake yi. To akwai kishirwar da makogoro zai bushe karkab, baki zai bushe karkab, komai zai bushe. Saboda me? Babu ruwa. To za mu tashe su a matsayin masu jin kishirwa. Allah ta'ala ya ce wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Za mu yi bushi a kafo, duk wanda ke cikin sammai da wanda ke cikin kasai za su tashi, za su miƙe, ai za su halaka, za su mace ga baki ɗaya, sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama su ne zai bari. Za a yi bushi na gaba sai kaga kowa ya tashi ya miƙe, fa idza hum qiyamun yanzurun. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitab wa ji'a bin nabiyyin wash shuhada. Ƙasa za ta yi haske da hasken ubangijinta. Duniyan nan gaba ɗaya Allah zai haskaka ta da wata fitila ta yi haske, ba hasken rana ba, don babu rana a wannan ranar, ba hasken wata ba, don babu wata a wannan ranar. Hasken Allah. Wa wudi alkitab, za a zo a shimfiɗa a ajiye littafi, littafin da zai yi bayanin abin da duk bawa ya aikata. Na'am, littafi kowa yana da littafinsa, ni ina da shi, kai ma kana da shi, kai ma kana da shi, ke ma kina da shi, kowa yana da littafi. Za a zo da annabawa da shahidai, za a yi hukunci a tsakaninsu. Hatta annabawa ba za a ƙyale su ba.
Hatta shahidai ba za a ƙyale su ba. Idan har annabi ba a ƙyale shi ba, manzo ba a ƙyale shi ba, kai kana tunanin za a ƙyale ka? Wai har wani ya zo ya ce maka wai ya lamunce maka lahirarka saboda diga ne kai. Lahirarka wani ya zo ya tsaya ma wai a duniyan nan, wai ya ce maka wai ka yi abin da ya ga dama, wai ya lamunce maka. Ka lale ka miƙa masa ya soke ya zuba aljihu, sannan ya ce wai ya tsaya maka a kiyama. Da hankalinka ba kwakwalwar majina ba ce da kai. Duk wanda ya maka wasa da kiyamar ka ya rena maka hankali, ya mai da kai baka ma san me kake ba. Wallahi wallahi malam, ko mutum ɗaya ba wanda ya isa yi alfahari da alwashi akan harkar kiyama, kowaye shi. Yanzu wani mutum ne fa ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna. Ya Rasulullah, ina roƙonka, ina so in zamanto tare da kai a gidan aljanna. Manzo Allah ya ce da shi fa'inni ala nafsika bi kathrati sujud. Ka taimake ni a karan kanka da yawaita yin sujada. Kana so ka zama kana tare da ni a aljanna, to ka yawaita sallah. Kana so ka zama kana tare da ni a cikin aljanna, ka yawaita yin sujada kana roƙon Allah. To sai wani ya zo ya lale maka ya ce ka biya shi kaza, aljannan ma ya lamunce maka ita. Ya gama da kai kuma ya nuna ma gaba ɗaya ma ba ka da amfani, ba kama san me amfanin zuwanka duniya ba. Wannan magana sunanta magana banza, sunanta wasa, sunanta wargi, sunanta renin hankali. Kowaye shi kuma na gaya maka, na maka kuɗin goro ta mahaukaci kowa ma. Saboda ana yayin wasa da harkar lahiran nan, kawai mutum sai zo ya maka wasa da lahirarka, ya ce wai kiyama ma wai sun tsaya maka. A ina ya tsaya maka? Wanda shi kansa ta kansa yake, ta kansa yake, wallahi tallahi ta kansa yake. Yawma firru almar'u min akhi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi wujuhun yawma idhin musfira ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. Uwa tana gudun ɗanta, ɗa yana gudun uwarsa, uba yana gudun matarsa, mata tana gudun mijinta, ɗan uwa yana gudun ɗan uwansa, aboki yana gudun abokinsa, kowa yana gudun kowa. Shikenan wani sai zo ya ce maka wai ka neme shi, wai ku haɗu a can wai. Ha, ka tsaya ka kama gaskiya ka huta. Duk wanda yake so ya samu rahamar Allah ya tsaya ya yi aiki. Manzo Allah ya gaya wa Nana Fatima ya ce ya Fatima, salini min mali ma shi'ti, ki roƙe ni ki tambaye ni daga cikin dukiyata duk abin da kike so. Wannan yar annabi ne. Manzo Allah ya ce mata ki tambaye ni duk abin da kike so a cikin dukiyata. Ki sani cewa fa inni la ughni anki min Allah shay'a. A kiyama fa ba zan wadatar da ke da komai ba. Ki yi aiki. Annabi yake gaya wa Fatima, ga hadisin kowa yana gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za mu tashe su ranar tashin alkiyama suna makafi ko kuma suna zazzare idanu, tashe su suna cikin ishirwa. Ya takhafatuna bainahum, suna ta yin zance na kuskus a tsakaninsu. Illa bistum illa ashra, suna faɗa suna cewa tab, yau ai duka duka ma mu zaman mu na duniya ma ba mu fi kwana 10 ba. Kaji malam, wannan fa idan an zo kiyama ne fa, saboda bala'in da ke tattare da tashin alkiyama, wai mutanen da suke tsaye a kiyaman za su rinka faɗa su ce ai gaba ɗaya ma rayuwarsu a duniya ma ai bai wuce kwana 10 ba. Mujirmai mabarnatan nan da Allah ya ba da labari za su yi at-takhafut, yatahamasuna kenan fi ma bainahum a cikin wannan rana yawmul asib, yar maganganu a ɗan faɗa kaɗan kaɗan kaɗan. Ai ma labistum fi quburikum illa ashran, ai ba mu zauna a cikin kaburukan mu ba face kwana 10 ne.
Kawai ko dare 10. Abinda suke nufi a nan, ba su daɗe ba ga baki ɗaya, istiksarul mudda. Suna ganin Allah ya musu gaggawa, sannan suna yin nadama dangane da yau ga kiyama ta zo musu ba tare da sun shirya ba, lokacin ya musu kaɗan. Malamai suka ce duk wanda ya je kiyama, wallahi sai ya cize ya tsace ka, ashe bai daɗe a duniya ba. In wani fa sai shekarar dubu nawa a kabari. A malam, tun da aka yi duniya fa ake mutuwa. Wasu fa suna kabari a kwance. Yanzu duk wanda ya mutu fa aka binne shi fa, zai yi ta zama ne yana jira sai Allah ya tada alkiyama fa. Ka san shekara nawa zai yi? To galibin mu, akramaka Allah, wallahi sai mun fi dadewa a kabari sama da dadewar mu a duniya. Duka duka ma zaman mu a duniya shekara nawa ne muke yi gabaki ɗaya ma? Manzo Allah ce a'maru ummati ma baina 60 ila 70. Shekarun al'umma ta gaba ɗaya daga shekara 60 ne zuwa 70 ake bubbuge mutane. Duk morewa da jin daɗin da zaka yi a duniya, wallahi kana tsallaka kana kai wannan shekarun, to wallahi ka fara fita daga layin masu jin daɗi. Ko ka shirya ko baka shirya ba, kawai ka kusa tafiya kawai. 60, 70 ake ta mutuwa ana tafiya. Wani daga 30 ma ake kwashe shi, wani 40 zai je tafka hadari ya mutu, wani 23 an buge shi ya tafi, wani 13 ma aka bar masa, wani 10 ma aka bar masa, wani ma bai fara cin duniyar ba ma, wani ya ma seta duniyar, yana so ya ci duniyar, ya yi shiri, sai a ɗauke shi ya tafi. To wallahi tallahi ina gaya muku, duk wanda ya je kiyama sai ya yi da na sani. Ya ce wai ya aka yi ne kam? Wai an taɓa zama wai a wata rayuwa, wai an yi wata rayuwa a duniya, wai kwana nawa aka yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lokacin zai bayyana gare su annal ba'as haqq, lalle tashin kiyama gaskiya ne, wa annal hisaba haqq, kuma lalle lissafi da hisabi. Ka san me hisabi? Lissafi. Tun da ka balaga za a fara lissafawa, sallah nawa ake bin ka zuwa mutuwarka, shekara nawa kai, juma'a nawa ake binka, farilla nawa ake binka, zakka nawa ake binka, iya adadin numfashinka. Duk abin da ka ci sai an tambaye ka halal ka ci. Duk abin da ka sha sai an tambaye ka halal ka sha. Duk abin da ka kashe sai an tambaye ka halal ka kashe. Duk inda ka zauna sai an tambaye ka da halal ka yi. Duk abin da ka mulka sai an tambaye ka halal ka yi. Wannan shine hisabi, wannan shine lissafi. Al'amari ya juya ala aks ma yatawahhamun, a bisa akasin yadda suke tsammani. Allah ya nuna mana cikan mulkin sai ce nahnu a'lamu bima yaquluna, mu ne muka fi kowa sanin abin da suke faɗa. Ai nahnu wahdana, mu kadai inji Allah, mu muka fi kowa sanin abin da suke faɗa a tsakaninsu. La yakhfa alaina shay'un mimma yatakhafatuna bihi min sha'ani muddati lubsihim. Babu abin da ke buya a gare mu cikin maganar da suke takhafut, suke ɓoyewa a tsakaninsu dangane da lokacin da suka zauna a cikin kabarinsu ko a duniya. Illa bistum illa ashara ɗin nan a duniya ne ko a kabari? Mu muka fi sanin kwana nawa suka yi, in ji Allah. Mu muka fi sanin shekaru nawa suka yi. Allah ya ce mai nahnu a'lamu.
نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Allah ya ce mu muka fi kowa sanin abin da suke faɗa. Na'am, ya tabaraka wa ta'ala, ya Allah, lalle Allah kai ka fi kowa sanin abin da ɗan adam yake faɗa. Yanzu in na zauna ne sirri da kai, na ce kaza ka ce kaza a ɓoye, to Allah ya fi mu sanin me muka kulla a tsakaninmu. Idh yaqulu amsaluhum tariqatan, yayin da a'daluhum ra'ayin, wanda ya fi su daidaituwar ra'ayi shine amsaluhum tariqa.
Wanda ya fi su daidaituwar ra'ayi shine zai ce, tab, in labistum illa yauma, ai gaba ɗaya ma a duniya ko a kabari ma ba ku zauna ba, kwana ɗaya kawai kuka yi. La ilaha illallah. Waɗancan suna cewa an yi kwana 10. To ga wanda yake adaluhum qawlan arjahuhum aqla, wanda ya fi su rinjayen hankali, wai shine a lokacin yake cewa tab, ai kwata-kwata zaman da kuka yi ma bai fi kwana ɗaya ba. Wasu malamai suka ce kwana ɗaya, ko kuma ana nufin yauman, ana nufin mutlaqul waqt, kawai lokaci. Abin da yasa aka yi tankirin sa yauman, aka kawo shi a nakira, littaqlil ne wa tahqir, dan a nuna kaɗan ne kuma bai kai ya kawo ba zaman duniya. Wallahi zaman duniya malam ba komai ba ne. Ka duba yadda mutane suke cin duniya da tsinke malam. Ka duba yadda mutane suka rungumi duniya kamar ba za su batta ba. Duk jin daɗi da morewar da kake tsammani, duk ranar da ka mutu zaka gane baka daɗe a duniya ba wallahi. Ka ji an zo ma ana cewa ma ana tunanin ma wai kana cewa wai ko kwana ɗaya ma kai ma a duniya. Duk daɗewar da kai wallahi in ka ga bala'in tashin kiyama za ka gane cewa baka daɗe ba. Saboda za a nuna maka lissafin wata rayuwa ce ta har abada da baka san ƙarshen ta ba. In ka kuskura ka tafi kiyama a goce, in ka kuskura ka tafi kiyama a kauce, za ka ga wata rayuwa ce ba mutuwa. Mutuwa ce ka riga ka yi ta, to yanzu har an tada kiyama. Yanzu ko dai aljanna ne ko wuta, to lokacin za ka gane ashe duniya ma wasa aka yi. Amma yau ka duba yadda mutane suka rungumi duniya, suke rashin mutunci a cikin duniya, ake keta dokar Allah a cikin duniya, ake zalunci a cikin duniya. Ka duba yau irin halin nan da muke ciki, muna cikin bala'i a ƙasar nan, bala'in ciwo, muna cikin mutuwa a ƙasar nan, muna ta mutuwa ba mu san sababin da yake kashe mu ba. An ƙirƙiri wata cuta an kawo mana ita tana ta kashe mu, sannan 'yan uwanmu kuma ana ta ihu, ana addu'a, ana kuka. A lokacin su kuma suka zare wukarsu da suke yanka mutane suke cin kuɗi. Mai siga ya yi kuɗi, mai taliya ya yi kuɗi, mai shinkafa ya yi kuɗi, mai kaza ya yi kuɗi, komai an ƙara masa kuɗi, kai har katako sun ƙara masa kuɗi. Babu abin da ba a ƙara mai kuɗi ba. Mai lemo ya ƙara kuɗi saboda coronavirus, mai ayaba ya ƙara kuɗi saboda coronavirus, mai siga ya ƙara, mai fulawa ya ƙara. Wannan idan ma ka samu. Ka je ka ga mutane saboda talauci da bala'in da ake ciki yau har warwaso idan an ga motar kayan abinci a Kano yau, gashi a fili muna kallo, da gudu da ƙarfin tuwo ake warwaso ana ƙwace katan katan ɗin taliya saboda yunwa ta riski mutane. An ƙara wa taliya dubu kaza. Siga ana sayar da ita naira 12,500. Yau siga ta tashi a kan kuɗi naira 27,000, 28, har 30,000 yau a garin nan. Buhun siga naira 30,000 saboda musulmi zai yi azumi, zai yi buɗe baki, zai sha siga. Kuma wallahi ba kamfanin siga ne suka ƙara kuɗi ba, ni ne da kai yan uwanmu. Sai mutum ya zo ya buɗe baki yana zagin wani gwamna, ko yana zagin wani shugaba, ko yana zagin wani kaza, yana zagin wani kaza. Ga mutumin banza nan ka kulle kanka kai baka da kirki. An ce wani babban attajiri a kasuwa haka kurin ya fito ya sha iska, ana zuwa ana gaishe saboda yana da tirelar taliya ta fi 500, yana da tirelar siga ta fi 500. Ya sa hannu ya ce kai jama'a na ƙara kuɗin kaya yau kaza ne. Haka ake yi. Yanzu wanda yake tunanin kiyama, yake tunanin wannan ranar zai yi wannan? Malam, har ruwan sha mutane ɓoye shi suke yi saboda bala'i. Kuna mutuwa kuna jefa wa kanku bala'i. An ɓoye shinkafa, an ɓoye taliya, an ɓoye garin kwaki. Malam, garin kwaki ana layi, ana buge-buge, ana sayan garin kwaki, an ƙara masa kuɗi. Ga corona tana kashe mu, ga kuma kuna kashe mu a gida, an kuma ninkime mu a gida, an ce kar mu fita, ku kuma kuna ta ƙara kuɗi. Yanzu wanda yake tunanin kiyama zai wannan abu? To wallahi tallahi muna yi muku wa'azi, ku sani akwai wannan ranar a gaban ku. Kuma wallahi sai an tsaya yawmul hisabi, an yi lissafi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man tawalla shay'an min umuri ummati fashaqqa alaihim fashquqi Allahumma alai. Wanda ya jibanci wani al'amari na al'ummata, wani haƙƙi na al'ummata, shugabanci na al'ummata, wani nauyi na al'ummata ya shiga hannunsa ya tsananta musu, ya Allah ka tsananta masa, in ji annabin rahama, ba in ji ni ba. Duk wanda ya jibinci wani lamari na al'umma ya tsananta musu, annabi ya ce fashquqi Allahumma alai. Wanda kuma ya jibinci wani al'amari na wannan al'umma ya sauƙaƙa, to ya Ubangiji kai ma ka sauƙaƙa masa. To za ka zo ranar da za ka rinka cewa wai kwana nawa ka yi ma a duniya, Alhaji. Kana nan kana ƙare-ƙaren wannan kuɗin, watakila ba za ka daɗe, watakila corona ma da kai za ta tafi. Kana nan kana wani ƙare-ƙaren, watakila ma ba da kai za a yi sallar idi ba. Kuna nan kuna tatse jinin talakawa suna mutuwa da yunwa. Watakila ɗaurin aure za ka je gari kaza, mota za ta yi kuli-kulin rakiya da kai ta halakar da kai. Ina kuɗin da ka tara? Ina dukiyar da ka tara? Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wahida ahata bihi shuhubul iqtirabi. Mai zuhudu ya ce a hankali za a ɗauko ka daga gida da ka gina mai tsada, Alaji, a kai ka gidan ƙasa, gidan turbaya, gidan kabari, a sa ka kai kai kadai, mahjuran wahida. Yau ɗin nan mun binne wani, kai ɗaya, a sa ka a guri matsatse. Kabarinka wallahi ba za su maka da faɗi ma wai yanda za ka sha iska ba ko yanda za ka yi motsi. Wallahi cip cip ake aunawa. Wani ma sai an daɗa sassaƙan gefensa a zura shi a cikin kabarinsa. Kuma kayan tashin hankali ya zo ya kewaye ka. Allah ya ce za a zo mutane suna tattauna a tsakanin suna cewa illa bisum illa yawma. Wannan da aka ce amsaluhum tariqa, malamai suka cewa ba ana nufin wannan wanda ya faɗi maganar shi fi gaskiya ba ne a ciki. La li kaunihi aqrabu ila sidqi ba, a'a, bal li kaunihi adalla ala shiddatil hawl. Kamar yadda Allah ne yake faɗa ai, ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Ranar da za su ganta ranar tashi alƙiyama, wallahi ana musu lissafin duniya za su ɗauka cewa kai to ko yini suka yi ne, ko yammaci suka yi, ko safiya kawai suka yi. Ranar a kiyama za ka yi tunanin wannan duniyar da ka shirya mata za ka yi tsiya a cikinta, to wallahi sai ka zo kana da na sani. Lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufe da wa yas'alunaka anil jibal, suna tambayan ka dangane da halin da duwatsu za su kasance ran tashi alƙiyama. Su waye masu wannan tambaya? Kafiran Makka ne suke tambaya, wai wannan ubangijin naka ya Muhammadu, wai yaya zai yi da duwatsu ne ranar tashin kiyama? Suna mamaki ina za a shigar da duwatsu, kafiran Makka. Wai kun san me wannan tambayar? Tambaya ce a bisa wulakanci da tozartawa. Muhammadu, ya Allah ka zai yi da duwatsu, wannan tafka tafkan duwatsun na Makka da Madina, ya Allah zai da su in ya tada kiyama? Innaka tadda'i anna hadhihi dunya tafna. To ai ka ce mana wai duniya za ta kare ko? Kuma ka ce wa inna nub'asu ba'dal mauti, ka ce mana za mu tashi bayan mun mutu ko? Shine can Allah yake cewa za'ama alladhina kafaru allan yub'asu, qul bala wa rabbi latub'asunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Kafirai suna cewa su ba su tashi ba. Allah ya ce gaya musu wallahi za ku tashi, wallahi tallahi sai an tashe ku. Arne kafiri shine ke ganin ba za a tashe shi kiyama ba. Allah ya ce wallahi za ku tashi, kuma sai an ba ku labari da abin da kuka aikata. Wallahi duk abin da ka aikata, wallahi sai Allah ya baka labari akan su ranar tashin alkiyama. Kuma da ƙarshe Allah ya ce wa zalika ala Allah yasir, ai wannan abu ne mai sauƙi. To wai sai suka tambaye shi ne Allah ya ce wa yas'alunaka anil jibal, suna tambayanka dangane da duwatsu.
Kafirai suna tambayan ka dangane da duwatsu. Faqul yansifuha rabbi nasfa. Ka gaya musu Ubangiji zai tumɓuke su tumɓukewa, shine yansifuha rabbi nasfa. Ubangiji zai tumɓuke su tumɓukewa. Kaji malam, kaji wani ikon Allah, kaji ƙarfin Allah, kaji sarautar Ubangiji. Ka san yadda zaka iya cire, ka san yadda ka cire ciyawa, yar karamar ciyawa ta tsiro maka a ƙofar gida ko a wani guri, ka tsitsinge ta ka cire ta. To haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai ɓaɓɓalle duwatsu ranar tashin kiyama, duk girman dutse. Shine yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa. Allah zai bar ƙasa ta zama qa'a. Idan an ce qa'a, abin da ya fito fili, ma'ana ƙasar za ta zama ta yi leveling. Almunkashifu min al-ardi, babu tsiro babu gini, shine fayadharuha qa'a. In an ce qa'a, wurin da yake flat, ba gini, ƙasa tsandauri, safsafa wanda yake daidai. In an ce safsaf a Larabci, ana nufin almustawiyatul malsa, abin da yake daidai kuma yake sumul, kai ka ce wuri ɗaya ne duk duniya. Haka za ka ganta, la tara fiha iwajan wala amta, babu kwari babu tudu, shine la tara fiha iwajan wala amta. Ba kuna tunanin duwatsu za su gagari Ubangiji ba ne ba? To ga yanda Allah zai yi da su, nike su zai yi ga baki ɗaya. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani dangane da halin da duwatsu za su kasance ranar tashin alkiyama ta hanyoyi da yawa. Allah ce fa'iza nufikha fi sur nafkhatun wahida wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida. Wannan ayar ta nuna mana duk duwatsu da ka sani a ranar tashin alkiyama za a nike su niƙawa guda ɗaya, yanda ka san za a niƙa garin fulawa, wallahi haka za a niƙe duwatsu su bi iska. A wani gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zan baza duwatsun su zama iska tsakanin sama da ƙasa. Wa yawma yunfakhu fi suri fa fazi'a man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah wa kullun atawhu dakhirin. Sai ce wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Zaka ga duwatsu kana tsammanin a dunkule suke, sandauri ne, amma wallahi tafiya suke yadda ka san girgije gajimare hadiri yana tafiya yana ramarmashewa yana bin iska ya zama ruwa. Wallahi haka zaka ga duwatsu ranar tashin alkiyama. Wa hiya tamurru marra sahab. Wani abu sai Allah ya ce sun Allah alladhi atqana kulla shay innahu khabirun bima taf'alun. A wani wurin ya ce wa yawma nusayyiru aljibala wa tara al-arda bariza. Za mu sa duwatsu su rinka tafiya suna mirginawa. Wannan duwatsu, duk wani girman dutse da ka sani a duniya. Wa idhal jibalu suyirat, kaji ko a can ya ce wa yawma nusayyiru aljibal wa tara al-arda bariza. A wani gurin ya ce wa idhal jibalu suyirat, duk ma'anan guda ɗaya ne. A wata ayar Allah ya ce wa suyiratil jibalu fakanat saraba. A wani gurin ya ce yawma tamuru sama'u maura wa tasiru jibalu saira. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a wani gurin zai rididdige duwatsun nan, zai tsatsanka su. Wa bussatil jibalu bassa. Abinda ake nufi da bussa, wato za a tsatsinka su, a ragargaje su, su zama kamar gari. Wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida. Niƙa guda ɗaya Allah zai mai da su. Allah ya ce a wani gurin zai mai da su kamar yashi, kamar yashi Allah zai mai da duwatsun. Wani gurin ya ce zai mai da su kamar auduga da aka cire 'ya'yan audugar. Ka san auduga idan ɗan ƙwansan audugan yana ciki to tana da nauyi, in aka cire anguriyar ciki ɗin to audugar ba ta da nauyi. To haka Allah zai mai da duwatsu. Yawma tarjuful ardu wal jibalu wa kanatil jibalu kathiban mahila. A wani gurin Allah ce wa takunu sama'u kal muhl wa takunu al jibalu kal ihn. Al ihn shine as-suful masbugh.
Ka anna futatul ihni fi kulli manzilin nazalna bihi habbul fana lam yuhattami, kamar yadda Zuhair ibn Abi Sulma yake faɗa. Ka anna futatil ihni fi kulli manzilin nazalna bihi habbul fana lam yuhattami. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wani gurin zai mai da su kamar iska. Wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbassa. A wani gurin kuma ya ce zai mai da su saraba. Haba'an munbassa din shine saraba. Ina irin kawalwalniya ɗin nan, ka gano abu malam kamar ruwa ne can. Idan kana tafiya a titi ka hango can, za ga kamar ruwa ne a kwance akan abin nan. To akwai lokacin da Allah a kiyama zai mai da duwatsu kamar haka, sai ka je ka ga babu su. Ka yi tsammanin dutsen ne, sai ka je gurin ka ga babu shi, Allah ya tafiyar da shi. Hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah indahu fawaffahu hisaba. Sai ce wa yas'alunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa. Suna tambayan ka dangane da duwatsu, to ka ce Ubangiji ne zai nike su, ai zai tsitsinke su, shine yansifuha rabbi nasfa. Wasu malamai suka ce a'a, muminai ne suke tambaya dan neman ilimi, dan neman sani, suke tambayar Annabi yaya duwatsu za su kasance ranar tashin alkiyama ne kan ya Rasulallah, yaya duwatsu za su kasance? Idan Allah ya ce zai naɗe ƙasa, to ya za a naɗe ƙasa kamar tabarma alhali da duwatsu? Dan kuma Allah ce wal jibala autada, duwatsun nan an sa su kamar turaku ne. Tambaya suka yi. Na'am, Alƙur'ani ya zo da uslubin tambaya kuma Allah ya ba da ansa. Shine na kawo mana waɗannan ayoyi duka, Allah ya ba da labari ga yadda zai yi da duwatsun, ayoyi barkate, ba abin da ya gagari Allah. Al'ada Alƙur'ani akan yi tambaya kuma Allah yakan ba da ansa. A wani wurin Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruh, komai ma tambaya suke, sun tambaye ka dangane da rai, annabi kenan. Nan an tambaye shi anil jibal, wa yas'alunaka anil jibal fa qul yansifuha rabbi nasfa. A wani gurin wa yas'alunaka anir ruh, Allah ce qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. A wani gurin wa yas'alunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas. Tambaya suka shi kuma akan giya da caca. Wani gurin kuma suka tambaye shi akan abin da suke za su ciyar ko suke ciyarwa. Yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin. A wani gurin yas'alunaka ma za uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat. A wani gurin yas'alunaka anil shahri al-harami qitalin fi qul qitalun fihi kabir. A wani gurin yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. A wani gurin yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatahurna. Tambayoyi ne ake cewa manzon Allah, amma duk tambaya idan an yi masa insha Allah yana ba da ansa. Nan gurin da suka tambaye shi akan dutse sai ce yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Fayadharuha, malaman tafsiri suka ce akwai fuskoki guda biyu a wajen malamai. Ha ɗin nan wannan lamiri ana nufin ƙasan ne ko kuma duwatsun da ya ce fayadharuha qa'an safsafa, ƙasar ne ake nufi za a bata ta zama qa safsafan ko duwatsun ne? Wasu ka ce lamirin yana komawa ne kan ita ƙasar, ko da dai ba a ambace ta ba, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma taraka ala zahriha min dabba ko ma taraka alaiha min dabba. Kaga ad-damiru raji'un ila al-ard kenan, duk da cewa lam yajri laha dhikr, ba ambace ta ba. Akan iya kawo lamirin abu ba ambace ko da ba a faɗe shi ba, kamar yadda malamai suka yi bayani, Allah ya musu rahama. Wasu kuma suka ce a'a, ana nufin su duwatsun ne, duwatsun ake nufin fa yadharuha qa'an safsafa, inda duwatsun suka tsiro Allah zai tsitsinke su ya mayar da gurin ya yi labelin, babu tudu, la tara fiha iwajan wala amta, babu rami babu tudu ga baki ɗaya. Haka za kasance ranar tashin alkiyama. Malamai suka ce lamarin tashin alkiyama wato lamari ne wanda yake mai ban tsoro ƙwarai da gaske. Idan har duwatsu kaɗai, duwatsu kansu Za su shiga uku ranar tashin kiyama. Dutse fa. To malam, ina ga mutum? Ina za mu sa kanmu? To ko dutse ba a bashi ba, sai an tumbuke shi, an nike shi, ya zama gari, ya bi iska, ballantana wani dan adam. Wai wani yana cewa wai su ai in sun yi kaza, sun yi kaza, Allah ma bai zai musu kaza ba a kiyama. A'a, baka san kiyama ba ne ba. Wallahi duk wanda ka ji yana alwashi akan harkar tashin alkiyama, to ka tausaya masa, bai ma san meye alkiyama ba. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, hadiri idan ya gani ya taso da iska, wallahi kafa gwiwarsa yake a ƙasa yana "Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allah ka kuɓutar da mu", saboda yana jin tsoron kada Allah ya mutane azaba da wannan hadirin ya tashi alkiyama ya kifar da su. Annabi kansa kuma ya gaya mana kowa ta kan shi yake yi, kowa ta kan shi yake yi. Ya ce wa Nana Aisha, tsirara za a tsaya, ba riga ba wando. Nana Aisha ta ce, yanzu to mata yaya za su yi ba wando, ba riga, ba sutura? Annabi ya ce, yo ke Aisha, waye yake tunanin wai wani tsirara ne? In ka ga ana tunanin wani yana kallon tsiraicin wani, ashe ma da kwanciyar hankali ai. Yaushe ma za ka duba ka gane wani tsirara ne ko wani waye ke kusa da kai? Ya ce mata al'amarin kiyama ya wuce haka. So muna fatan yan uwa mu yi wa kanmu tanadi mai kyau akan wannan kiyama. Allah sa mu cika da imani. Abin da muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya fi mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.